Ba mu san dalilin da ya sa za a hana mu neman abincinmu ba, inji 'yan wasan dambe na jihar Katsina. Dubban 'yan wasan dambe ne da mutanen da suka ziyarci gidan damben Trade Fair da ke cikin birnin Katsina don kashe ƙwalƙwatar idonsu, amma sai suka tarar da ba za a gudanar da damben ba, wadda ba su san dalilin hakan ba. A zantawar da muka yi da ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan damben, Bahagon Sisko daga ɓangaren Kudu, ya ce ya ɗauki dambe sana'a kuma da ita yake ci yake kuma ciyar da iyalinsa, saboda haka bai ji daɗi da aka ce ba za a yi ba, kuma sun yi tafiya mai nisan sa'a kafin su zo jihar Katsina domin gudanar da wasa.
Na zo ne in yi wasa yauwa, in buga wasana, abin da Allah ya bani kuma in tattara in koma wajen iyalina.
To gashi yau mun shigo filin wasa an ce ba za a gudanar da wannan wasa ba, ya ka ji a ranka?
Domin Allah ban ji daɗi ba, don tun da na zo ma ban ji haushi irin na wannan rana ba. Ai laifin wani an ce baya shafa wani, duk da dai ba mu san gaskiya al'amarin ba. Yauwa mun samu rahotanni kala-kala, wasu sun ce mana Tambuwal aka je aka hana, kuma shi ma ya ce a hana nan saboda yana tunanin 'yan dambensa za su yo nan, da 'yan dambensa da 'yan kallonsa za su yo nan, domin haka ya ƙara neman alfarma wajen ma'aikata hannan ma a hana. To kaga ai hakan in dai hakan ne, hakan bai dace ba ai. Saboda ai shi can business yake yi, nan ma kuma business ake yi. Aƙalla mutum ya fi 100 wanda yake cin abinci a wurin nan. Ka gani, da yara da manya da tsaffi, kai har almajirai suna shigowa wallahi gidan damben nan su samu abin da Allah ya ba su su yi gaba. To ka gani kuma yau gashi an ce an hana, kuma inda za a hana ɗin tun jiya da a sanar da ƙungiya, a announcement, a gaya ma mutane yau kar wanda ya zo ba za a yi dambe ba. Amma yanzu ka diba mai amfanin haka, ga wasu sun biya kuɗin su a mashina sun zazzo, wasu a mota, wasu ababen hawan su su zuba mai su taho, kuma sun zo sun samu, sun zo abin da suka kalla sun zo sun samu ba a yi haka, kuma za su bugi hanya su koma. To kaga wannan domin Allah domin Annabi haƙƙi ne aka shiga, ba wai na iya mu 'yan dambe ba. Eh, wannan an shiga.
A ɗaya ɓangaren da muka zanta da wasu 'yan wasan damben, sun yi tafiya mai nisan sa'a don neman abinci, wanda wasan sun ɗauke shi sana'arsu, idan kuma aka ce su bari to ba su san abin da za su yi ba.
Ana Umar na gaskiya, amma an fi sani na da Autan Kudawa.
Autan Kudawa, kai ma ɗan Katsina ne ko baƙo ne?
A ni ba Kano ne cikakke.
Kuke zuwa kai wasa Katsina?
Ni zuwau ne, gaskiya ne.
Ni na shi kayo tahiya mai nisa kuma gashi an ce ba za a yi wannan wasa ba.
Eh to, ka san komai nufin Allah ne. In Allah ya ce za a yi, mutum bai isa ya hana a yi ba ko? To yauwa shine dai kawai dama da ka san dai kai tawakkali da Allah, da abin da Allah ya ce za ka yi za ka yi. In ya ce ba za ka yi ba, ba za ka yi ba, ba wanda ya isa ya ce sai ka yi.
To amma ya ka ji a zuciyarka da aka ce ba za a yi wasa?
Eh to gaskiya ni ban ji daɗi ba, tunda ni magana Allah ni sai an naushe ni nake ci. In ka ga riga a jikina kuɗin dambe ne, ka ga wando a jikina kuɗin dambe ne, kai hatta sarƙa ma kuɗin dambe ne.
Ok, to amma gashi an ce ana gudanar da rigima tsakanin gidajen dambe ƙwara biyu.
Eh to tsakaninsu ne. Tunda mu da za su haɗa kansu su kawo 'yan damben can gidan a kawo 'yan damben na gidan a haɗu ayi yaƙi ma, mu da hakan take.
Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, ɗaya daga cikin 'yan kallon ya nuna rashin jin daɗinsu a kan rashin yin wasan.
Gaskiya ni ban ji daɗi ba kwata-kwata, kuma babban abin da ya causing ɗin wannan matsalan, dan Sokoto ne yake causing ɗin wannan matsalan. A kwanakin baya ko can a Open Theater zai tara 'yan dambe su zo su noshi, sai an noshi su noshi junansu, amma abin da zai ba su ci abinci ya kasa. Shine waɗansu wasu su bar garin, wasu su da dai sauransu. Akwai lokacin da ma ba zan taɓa mancewa ba, wurin kwana 3 ya tara su shagon mada su waye, bai yaƙi ba su kuɗin abinci har kwana 3, sai dai suka bari an zo gida ya cika dam, an yi cinikin tiket, leda ta cika dam da kuɗi, suka zo suka samu masu sayar da tiket ɗin guda uku, suka zo suka anshe kuɗin tiket ɗin da tiket ɗin duk suka bubbuge masu sayar da tiket ɗin, suka kama gaban suka tafi su. To kuma kaga shi laifin shi ne, yaushe za ka ɗauko mutum da lafiyar shi fa yake yi, in bai da lafiya ba za ka taɓa ko waje ba zai fito ba, amma ya zo an noshe shi gaban zagawoyi, ka zo ka ɗauko mutum za ka ba shi kuɗi, ka ce zo maka dambe, ka ƙarshe ma ka ɗauko shi ka ba shi kuɗin mota, ba ma kuɗin mota ba, ka ba shi wani kuɗi, ka yi ka ce wanda zai zo gari, ya zo gari ka ba shi kuɗin, wani kuɗin ma sai ya gagara, sai ka ji 'yan damben a cikin gidan dambe sun taru suna ta zagin shi, suna cewa za su yi mai uwa ko ya biya su kuɗin abincin su.
Sannan kuma ya yi kira da mahukunta damben da su haɗa kansu don ganin ana gudanar da wasan cikin kwanciyar hankali. Auwal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.